Littafin Ƙarfin Zalmalulu kashi na 10. Wayyo, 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 haka Mahadi yake ƙara zura mata. Mahadi yana ihu, ita ma amaryar nasa tana ihu, saboda kowanne ya shiga ƙoraman daɗi. Kowanne yana jin abubuwa sun kai masa karo yadda yake da buƙata. Kowannensu gaba ɗaya ji suke yi kawai kamar ma ba a duniyar mutane suke ba. Ji suke yi tamkar kawai sun fi kowa jin daɗi a duniya, saboda kowanne yana ba ɗan uwansa haɗin kai, babu laifi. Ƙara gyara ta yayi, ta yi masa goho ko in ce kwanciyar magirbi. Ya kai ƙara saita sandan girmansa ko in ce zalmalulunsa, ya ƙara cika mata mara da shi dam, yana kara mata gwatso, sai ihu take yi. Tana ihu, shi ma yana ihu, saboda suna jiyar da kansu daɗi, babu laifi. Gaskiya wannan soyayyar nasu ta kai soyayya matuƙa gaya. Soyayya ce ake yi babu kama ƙafan yaro. Daɗi kan daɗi aka ce ko? Daɗi kan daɗi, kunama ya harbi gyambo. Haba, daɗi kawai suke ji yadda ya kamata. Ah, wayyo, wayyo, wayyo Allah na. Mahadi, ah, Mahadi, Mahadi ƙasa na, wayyo, wayyo daɗi, wayyo. Shi kuma ina, ai kawai aikin buga mata sandan girma yake yi. Babu laifi, gaskiya amaryar nan ta sha sandan girma sosai, iya sandan girma. Ta karɓi wutsiya yadda ya kamata, babu laifi. Saboda shi ma Mahadi babu laifi kamar abokinsa ne. Allah ya hore masa sandan girma sosai, babu laifi matuƙa gaya sosai. Ta karɓi wutsiya, babu laifi. Sai da ya yi iya abin da ya kamata ya yi. Ya kamata a ce ya ɗaga ta, amma ina, saboda sha'awansa ta ƙara wani ɗungumowa ne, ya ji abubuwa sun kai mishi karo sosai. Kawai ya ji ai yanzu in aka ce ma ya ɗaga ta gaskiya, to gaskiya ya cuci kanshi ne. Ya kamata ya yi mata abubuwa wanda har sai ta ji kawai ta ji abubuwa sun yi mata yadda take so ita ma. Ita kan dai ana ta ganin ko a haka ya bar ta babu laifi, ta samu abin da take da buƙata. Amma me, saboda shi kuma jaraban shi ya fi shi yawa. Dan a yanzu in zai samu mace kamar wannan wanda take da buƙatan kayan aiki, zai iya warewa ya mata aiki sosai fiye da yadda ya mama wannan iyalin nasa. Shi yasa bai yi tunanin ma ya ƙyale ta ba, kawai ya ci gaba da ayyana mata abubuwa kawai. Haka yake ƙara kara mata gwatso sosai. Ta nemi ya ɗaga ta, amma ina, ta yi magiyan duniyar nan akan tana da buƙatar ya ɗaga ta, amma ya ƙi ɗaga ta saboda bai kai geji ba. Haka ya ci gaba da auna mata kayan aiki sosai. Babu laifi, amaryar sannan ni ma kaina sai da ta fara bani tausayi, saboda na ga yadda gaba ɗaya ta fita hayyacinta, na ga yadda gaba ɗaya ta ji abubuwa sun kai mata karo. Ya kamata a ce an tausaya mata an ɗaga ta, amma ina, shi ba ruwansa. Sai da ya kalla ta rage motsi, dan tana motsi ne amma ɗan kaɗan kaɗan, ba wai motsi har can yadda ya kamata ba. Shi ma Mahadi duba da ya gani cewa yarinya fa ta fita a duniyar mutane saboda ta fara leƙa hanyar murzau. Dan a take ya kalla ta suma, ta wani ragajewa rikici. Ai da sauri ya yi maza, ya yi maza da sauri ya ɗaga ta, yana taɓa ta. Amarya, amarya, ‘yan mata, ‘yan mata, amma ina, shiru. Kawai dai da ya taɓa cikinta ya ji lumfashinta na tashi yana yin sama yana yin ƙasa. Sannan kuma ya fahimci cewa tana numfashi. Kawai dai ta tafi ne duniyar su mamu. Hakan ya ba shi daman sassautawa da abin da yake mata. Ya ce don Allah kar ki mutu, wallahi ban yi niyyar kashe ki ba, kawai dai ban kai geji ba ne shi saka, amma don Allah ki yi haƙuri ki tashi. Ya yi magiya ya rarrashe ta ta tashi, amma ina, ba ta tashi ba. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali yana tunanin to yanzu me ma zai fara yi ne wannan kenan. Gefen Mutallab kuwa da Hajiya Ƙarama, a take ta kama sandan girmansa, ta kama yawo da hannunsa akan, ta fara yawo da hannunta akan kaciyansa, tana ƙara ɗaga masa sha'awansa, tana motsa masa yadda take buƙata. Shi kuma da ya fahimci yarinyar nan fa, ko in ce wannan matan ɗin, idan ba yi mata abin da take so ya yi ba, gaskiya ba zai samu sukuni ba. Shi yasa ya ga to gaskiya ba zai yi ƙasa a gwiwa ba.
Ɗaga ta ya miƙar da ita sosai, ta miƙe sosai babu laifi. Ya ɗan ware mata cinyoyinta ya ce, "Ya kamata in shige ki fa Hajiya. Ya kamata in shige ki fa Hajiya." A ran shi kenan yake ayyana haka. Ita kuma bata san ma me yake faɗa ba. Kawai a take kawai sai ta ji ya fara ƙoƙarin buɗa mata ƙafafuwan da tana so ta buɗe baki ta yi magana, amma ina, maganan da kenan bai yiwu ba. Sai ji ta yi sandan girma ya cika mata maranta dam. Haba, a hankali yake kara mata gwatso. Gwatso yake kara mata. Ta ji sandan girman fa kaman kalan wanda take da buƙata ne. Ta ji sandan girman ya kai mata karo sosai saboda su a ƙungiyansu na manyan mata suna da buƙatar sandan girma ne wanda aƙalla ƙasa da zai cika musu maransu dam dam, wanda ya kai inci 3.5 zuwa 4 kalan suke da buƙata. Idan ba sa son irin sandan girma siraran na, a'a, sun fi son sandan girma wanda zai cika musu hannu. Shi ya saka bata ji mamaki saboda ta ji sandan girmansa sosai yadda ya kamata ba. Haka kawai take ƙara ba shi haɗin kai, take ƙara tura masa ƙirji, take ƙara tura masa gabanta sosai. Shi kuma yake auna mata kayan aiki, yake auna mata gwatso sosai, iya gwatso babu laifi. Gaskiya ta karɓi kayan aiki sosai yadda ya kamata. Daga bisani ta nemi ya sassauta mata, amma ina, ya ce, "Wai ai ban yi komai ba, ai ban yi komai ba Hajiya. Saboda haka kawai ki bani dama in ci gaba da auna miki sandan girma na yadda ya kamata. Saboda ni har ga Allah ni maganan gaskiya shine ni ban zo geji ba. Gara kawai ki bar ni." Wannan abun yake faɗa a cikin birnin zuciyarsa, amma dai bai faɗa a zahiri ta ji ba. Shi yasa kawai yake ta auna mata sandan girma sosai. Kai, gaskiya ne Hajiya. Hajiya ta karɓi sandan girma sosai fa yadda ya kamata. Wani wa abubuwan da take ta faɗa kenan. Shi kuma ina, wani nishi yake, yana nishi sosai matuƙar gaya, babu laifi. Yana mata abin da take so kenan, shi ma kuma yana karɓan haka. Daga bisani a kunnenta ya zo ya yi mata magana, ya ce, "Hajiya, yanzu ya ne? Hajiya, kina son ɗaga ki ne?" Kawai da ido kawai take masa magana. Ya fahimce ta, amma ya ce, "To gaskiya Hajiya, ni ba kurma ba ne, ina magana. Gaskiya ni ban fahimci abin da kike so ki faɗa ba. Saboda haka ni kin ga wallahi ba abin da na kai geji. So nake in ci gaba da yi miki abin da kike da buƙata. Saboda haka ki yi haƙuri ki bani haɗin kai domin na ƙarisa abubuwan da nake so." Haka ta yi shiru ba don ta so ba. Shi kuma Mutallab gwatson da yake mata yanzu kan ma ya sauya salo, ba kaman kalan gwatson da yake mata a baya ba. Yanzu kalan gwatson da yake mata, ni kaina na ce, "Kai, wannan gwatso anya na taɓa ganin irin shi kuwa?" Wannan kenan. Gefen Hajiya Zinaru kuwa sha'awa ne gaba ɗaya ya yi mata katutu. Ta rasa abin da za ta yi, ta rasa me za ta yi domin ta ji daɗi a rayuwanta saboda yadda take jin abubuwa suna yi mata yawo. Ita yanzu fa in ta samu mace ma tana da buƙata, ba wai sai ɗa namiji ba. Shi ya saka ta ɗauki wayanta ta ce, "Kai, ni kam ma wa zan kira ne ma?" Ta yi shiru ta rasa wanda ma za ta fara kira. A taƙaice kawai ta ce, "Bari in kira yarana kawai su zo." Bugu ɗaya ko ta kira tagwayenta Hassana da Usaina. Suka ɗauka, "Hello Hajiya, ni kan kuna ina ne?" "Wallahi Hajiya, ga mu nan dai muna shopping ne, mun je sayayya." "Ok, to da Allah in kun gama nan da awa 1 za ku iya gamawa?" "Eh, insha Allah Hajiya, za mu iya gamawa." "To don Allah ina son ganin ku dukan ku biyu, kin ji ko?" "Hajiya, lafiya, me ya faru?" "Ke dai ina son ganin ku." "To shikenan, babu laifi." Bayan Hassana ta kashe wayan kenan take gaya wa Usaina abin da yake faruwa. Hajiya Zinaru tana neman su. Ta ce, "Wow, gaskiya ne. Yau akwai cinyewa kenan." "Cinyewa kamar ya? Haba, ya kamata a ce. Haba, ai ya kamata a ce ke ma kin zama wise ai. Ya kamata a ce ke ma kin gane. Ai idan aka ce Hajiya tana neman mu, to ai ke ma kin san abin da zai faru ai. Dole akwai jin daɗi sannan kuma akwai kuɗi, ke kin shina ai."
Haka ne ko? Eh mana. To shikenan, babu komai. Yanzu wai ya aka yi? Na ce mata nan da awa 1 za mu gama abin da muke, in ya so sai mu ƙarisa. Allah Allah ko? Eh mana. Gashi kuma mun zo sayayya. Ta ce ma in saya mata wannan abin da muke sayan nan. Kin tuno shi? Eh, na tuno shi. Ok, to shikenan, ba komai. To yanzu mu wuce kenan. Eh, gaskiya mu wuce saboda ni ma ina da buƙatar hakan ɗin. To shikenan, babu komai. Haka ko aka yi. Bayan sun gama shopping nasu kenan suka wuce gida, suka je suka ajiye abubuwan da suka ajiye, sannan kuma suka faɗa toilet dukansu suka yi wankan su. Don a wajen wankan ma su ma sai da suka tara tsumi tukunna, babu laifi, saboda Hassana da Usaina babu laifi su ma suna matuƙar sha'awan junansu sosai, saboda su ma dukansu 'yan les ne. Hassana tana sha'awan Usaina, ita ma Usaina kuma tana sha'awan Hassana. Wannan abun da suke yin nan ba ƙaramin burge su yake yi ba, saboda su kansu suna da buƙatar junansu sosai, ba ma wai wata macen ba daban, sannan kuma ba ma ga wai wani ɗa namijin ba, su kansu suna sha'awan junansu sosai, babu laifi. Abubuwa dai yana tafiya musu akan seti sosai, madalla, babu komai, ba za a ce komai ba sai dai hamdala, wannan kenan. Bayan sun gama wankan su kenan, ba su zame ko ina ba sai gidan Hajiya Zinaru. Aiko suna ƙarisawa gidan Hajiya Zinaru suka same ta gaba ɗaya ba ta cikin hayyacinta, ta rasa abin da yake yi mata daɗi. Ita ta ma rasa ma ya za ta yi saboda ta yi juye-juyen, ta yi matse-matse, ta matse abubuwanta har ta rasa ma ya za ta yi. Haka ta haƙura ba don ta so ba, ta koma ta kwanta ta yi shiru. Ita kaɗai ta san abin da take ji saboda abubuwa sun kai mata karo, abubuwa sun yi mata yawa. Sha'awanta ba ƙaramin tashi ya yi ba, sha'awanta ba ƙaramin motsa mata ya yi ba, shi yasa gaba ɗaya ta rasa abin da za ta yi. Kawai ta koma ta kwanta ta yi da ciki, ta yi shiru tana ta tunanin abubuwa suna mata yawo a cikin birnin zuciyarta sosai. Gaskiya babu laifi, saboda a yanzu kan gaskiya in za ta samu mace ko namiji ba ƙaramin rage mata zafi zai yi ba, wannan kenan. Tana cikin wannan kwanciyar da take wannan tunanin ɗin, ai bata ankare ba kawai sai ji ta yi ana shafa mata ɗuwaiwayenta hankali. Wani ajiyan zuciya ta sauke saboda ta san cewa babu wanda zai mata wannan aikin ɗin sai yaran gidanta, saboda su ta kira. Sannan kuma ko bata kira su ba ta san cewa a cikin yaran gidanta ne wani zai yi mata wannan abun ɗin. Tana shafa mata ɗuwaiwayen da ta ji wani daɗi ya maimaita cikin zuciyarta, ta ji kamar ta sa ihu saboda daɗin da take ji. A take ko Hassana ta yaye mata zanin da yake jikinta, ya zama daga ita sai fan. Ta ce, "Wow, Hajiya ta." Bakinta ta kai ta yi kissing ɗuwaiwayen Hajiya Zinaru. Ta ƙara kan idonta a karo na biyu ta ce, "Wow, 'yar albarka, 'yar arziki, 'yar albarka, gaskiya na gode sosai. Na yi sa'an yaran gida sosai masu fahimta ta a lokacin da nake da buƙata. Gaskiya ne yarana. To yanzu ya aka yi ne, ya labari? Tun ɗazun nake ta jiran ku, wallahi ban kalle ku ba. To yanzu Hajiya, ba ga mu nan ba mun zo? Gaskiya ne, ya kamata mu fara abin da ya kawo mu. Eh, gaskiya ne, ya kamata mu fara. To ai shikenan, Allah sarki. Duka duka ni ma a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai matuƙa gaya.